Yau fa na samu bakin magana, batu ne a dangane da ɗan wasa Thiago Pitarch, what a player. Wato dama na faɗa muku cewa abin da yasa ban yabi ɗan wasan ba a wasan Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe, saboda mun yi rashin nasara ne. Wani ma zai iya zagin ka, wani ma bai zai fahimci me aka buga a wasan ba. Amma ku dubi wasan yau, ku dubi irin rawar gani da ɗan wasa Thiago Pitarch ya taka a wannan wasan, what a player. Wato yaron nan fa zai yi. Amma kuma a bidiyo da na yi a baya, wani ya ban amsa a comment, ya ce idan da Real Madrid tana jira wai sai ta bawa kalan waɗannan yaran dama har su goge, ya ce da yanzu bata tara Champions League guda 15 ba. Sai na ga kuma maganan shi shi ma da kamshin gaskiya. So amma ku dubi irin rawar gani da ɗan wasa Thiago Pitarch ya taka a wasan nan na yau, ta ko ina ganin ɗan wasan kake. Ni wani bi ma sai in kasa ganewa wai shine ko ɗan wasa Arda Güler. Ku dubi irin rawa, ku dubi da aka cire ɗan wasa Arda Güler, irin rawar gani da ɗan wasan ƙara haskawa ma a wannan wasan. Wato magana ta gaskiya, ɗan wasa Thiago Pitarch ya cancanci a jinjina masa a wasan yau. Sannan kuma ku dubi sauran ƙananan yaran su ma da aka ringa sakwa, irin su ɗan wasa Palacios da dai sauransu, irin rawar gani da suka taka. Wato yaran nan magana ta gaskiya za su yi, kuma Arbeloa ya gano salon amfani da waɗannan yaran, domin kuwa har yanzu babu ɗan wasa guda ɗaya wanda Arbeloa ya hauro da shi ya bashi dama wanda aka zage sa ko kuma aka ce bai yi ƙoƙari ba, babu shi. So magana ta gaskiya, ɗan wasa Thiago Pitarch ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaskiya wannan wasan, muna ƙara jinjina ma ɗan wasan. Sannan kuma muddin ɗan wasan ya ci gaba da wannan ƙoƙarin, to zai ci gaba da samun dama kuwa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Shin daga ƙarshe, daga maki 1 zuwa maki 10, maki nawa zaka iya ba wa ɗan wasa Thiago Pitarch a wannan wasan? Mu haɗe a comment section.